Banni eh, inda ya kashe ni fa ba za ka gaya min yana zuwa ba, sai dai na har kusa da ni ya kama ni. Ka sanya aka yi na gudun mashi ne ko ka dariya ma kake yi?
Bara a ka yi haƙuri.
To shikenan, ba damuwa. Yanzu to nan kaga dai titi ne ko titi kwaltan gwamnati ne, ba wanda zai hana mu yin abun da za mu mu je kawai ka fara yin ɗauka.
Yanzu mu je ta can.
Ba a so mu kaɗakar
Mu je ta can, mu je ta can.
Zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Abunda na fada zan jaddada, yara manyan mu da tije duka zan harhada. Ba mu da kishin kanmu, mu muke raina kanmu, ba al'ada ba ci mutunci har da addinin mu. Allah ya yi sana. Don abin ya cutar da zuciya na, an samu ciwon da ya fiya taba dukiya na. Yana da kyau mu saya mu ji na ka kwana. Mu fito kanmu da kwarkwatanmu, mu yi magana ta yadda dole za a ji mu. Amma kowa ya shiru, da ta siyasa ake da tunin mu tattaru. Mu yi ta ihu billahi kaman kadangaru, amma an taba addinin Allah mun yi shiru. Idan ba za ku yi magana ba ni kam na gaji. Na fito in yi bayani don duniya ta ji. Ni kadai gefe na ba mace ba namiji, zuciya ta hana an tsaya neman agaji. Kan addinin Allah ban ki ban yi damage. Gargaɗi ku yi addinin ku bi namu, akan meye kuma kuke sace yaran mu? Ko so kuke hankali ya tashi, ko kuma so kuke wani ya rasa ran shi? Fada dauna fada abun ne da ban haushi. Duk musulmin ƙwarai dole a yau ya nuna kishi. Za a zauna lafiya inda yayan su ne, ko kuma suna tunanin cewa muna tsoron su ne. Ko da yake laifin manyan yankinmu ne, naka shi ke ba da kai wannan zancen eh haka ne. Banda haka gani kuda za a yi mana.